من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا أفرج علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على رسولنا وحبيبنا محمد الذي جاء بالقرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. ثم أما بعد، فالسلام من الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Gashi bisa yardar Allah da kuma ikonsa, ya so ya yarda ya aminta ya sake haɗa mu a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin marigayi Malam Ya'u da yake nan Sabuwar Anguwa a cikin birnin Katsina, wanda aka saba tunatar da mu dokokin da Allah ya tanada a cikin littafinsa mai tsarki Alƙur'ani. Fata abin da ake karantar da mu yau da kullum Allah sa ya zama mai amfani a gare mu duniya da lahira. Yau ita ce ranar Asabar, 22 ga watan Zulhijja, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana shekara 1445, wanda ya zo daidai da 28 ga watan Jun, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam tana shekara 2020. To, ba 28 ba ko? Na 29 ga watan Jun, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam tana shekara 2024. Idan mun manta ba, ‘yan uwa, muna karatu ne a cikin Suratu Al-Kahf. Karatunmu da ya gabata jiya, mun kwana a ƙarshen shafi na 294, a kuma ƙarshen aya ta 15, faɗansa madaukakin sarki: ha'ula'i qaumun ittakhadhu min dunihi aliha laula ya'tuna alaihim bisultanin bayyin faman azlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba. Wanda ai bisa ƙarfi kun Allah ta'ala za mu tashi farkon shafi na 295 a kuma doron aya ta 16: wa idh i'tazaltumuhum wa ma ya'buduna illa Allah fa'wu ila al-kahf yanshur lakum rabbukum min rahmatihi wa yuhayyi lakum min amrikum mirfaqa, insha Allah.
Allah rahma muna lafiya ya jama'a, masha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا.
Na'am.
وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه.
Na'am.
ذلك من آيات الله. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا.
Kuma
وتحسبهم أيقاظا وهم رقود ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال.
Na'am.
وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد.
Haka.
لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا.
Ba Allah ya ba da lada. In wai da mu manta ba, muna karatu a cikin wannan sura mai albarka, Suratu Al-Kahf. Karatunmu da ya gabata jiya, mun kwana a daidai gabar da Allah subhanahu wata'ala ke ba mu labarin waɗannan matasa da suka tsabbace kansu gefe don ƙoƙarin bautata ma Allah shi kaɗai tare da ƙaurace ma haɗa shi da wani. Bayan sun koma gefe, sun koma suna zargin mutanen su cewa ga sunan waɗannan mutanenmu ne sun riƙi wasu ababen bauta koma da bayan Allah subhanahu wata'ala. To amma me zai hana su waɗancan da ake bautata mawa ɗin su zo ma waɗancan masu bautan da wata hujja wacce take bayyananniya ta tabbatar da cewa su ɗin sun cancanci a bautata masu? Ana yin bauta haka kawai babu hujja, babu dalili? Suka ce to kuwa wane ne mafi girman zalunci? Ba za ka taɓa samun wanda ya fi kowa zaluntar kansa da kansa ba fiye da wannan wanda ya ƙirƙiri ƙarya ya jingina ma Allah, shine wanda ya ce Allah na da abokin tarayya. Wannan shine ƙaton maƙaryacin da bai da tamka. Ya Ubangiji ta'ala, ka hana mu haɗa ka da waninka wajen bauta. Allah ka ba mu ikon tsarkake ka da bautatawa kai kaɗai. Wani matashi ya ce akan karatunmu da ya gabata jiya. Matashin karatunmu a yau, Allah ta'ala ke ce da mu wa idh i'tazaltumuhum, idan har kun ƙauracewa waɗancan mutane da suke bautar wani Allah ba Allah ba, wa ma ya'buduna, kuka ƙaurace ma dukkanin wani abu da suke bautata mawa na ƙarya, illallaha, kuka zaɓi bautar Allah shi kaɗai. In dai kun ga Allah kaɗai za ku bautata mawa babu shirka, to wannan garin ya fi ƙarfinku. Ba dai cikin gari ba, kana zaune cikin gari kace za ka bauta ma Allah kaɗai a wannan garin yadda garin ya lalace haka? Suka ce ba zai yiwu ba. To ina mafita? Mafitar ɗaya ce kawai, a fita, a yi ƙaura, a yi hijira. Fa'u ilal kahf, ku tattaru zuwa wannan kogon nan da za ku je ku bauta ma Allah cikin lumana da natsuwa. Idan har kun yi hakan, yanshur lakum rabbukum min rahmatihi, Ubangijinku zai ɗaiɗaita maku, zai yaɗa maku, zai watsa maku, zai rarraba maku ni'imarsa, rahamarsa, wa yuhayyi lakum min amrikum mirfaqa, sannan zai sauƙaƙa maku al'amuranku su kasance sauƙi. Ma'ana in dai ka yi hijira don Allah, ka yi ƙaura don Allah, ka fita don Allah, don bautar Allah, Allah ba zai bari ka wulaƙanta ba. Wa man yakhruju min baitihi muhajiran ila Allah wa rasulihi thumma yudrikuhu al-maut faqad waqa'a ajruhu ala Allah. Wannan ƙa'idar haka take. Wa man yuhajir fi sabilillahi yajid fil ardi muraghaman kathiran wa sa'a. Farkon ayar kenan ko? In dai ka yi hijira don Allah, to dukkanin abin da kake nema Allah ce za ka same shi da yalwa, ba ɗan kaɗan ba. Can sun rasa natsuwa, nan sai Allah ya ba su natsuwa. Kai ƙarshen ma ƙarewar natsuwa ba su ma san ma me ake ba. Kafalar ciyarwa, shayarwa, Allah ta'ala ya ɗauke masu. Tsoro da firgici duka an yaye masu alaji. Abin mamaki, wata shamsa, kai ayyuhal mustami'ul karim, mai sauraro, wata shamsa, za ka ga rana, idza tala'at, lokacin da duk ta hudo ta ɓangaren gabas, ta zawaru, ta tazawaru ne asalin abun, ta tazawaru, sai aka shigar da ta a cikin za, tazawaru. Wata shamsa idza tala'at tazawaru, an yi hazafu ta farko kenan, an shafe ta'un guda aka bar ɗaya. Ita kuma wannan ta dama ko ta ina ka biyo dai dole sai ka ƙarfafa ta, ka mata shadda, saboda waccan ɗala'at, ta waccan da aka ma ɗauri, ka ɗauke ɗaurin ta ka saka ta cikin wannan, dole ne ka ƙarfafa. Wata rashamsa idza tala'at tazawaru an kahfihim, za ka ga rana idan ta fito Tana kauce ma wannan kogon nasu zatal yamini, ta ɓangaren dama. Wa idza gharabat, idan ta tashi faɗuwa fa, taqriduhum, takan kaikaice masu, ta kauce ta tsallake su, zata shimali, ta ɓangaren mene? Ta ɓangaren hagu. Wahum fi fajwatin minhu, su kuma suna cikin wata farfajiya, suna cikin ainihin tsakiyar wannan kogon. Kaji ikon Allah, ba su tsaya inda in rana ta fito za ta haska su ba, haka in ta faɗi ba za ta taɓa su ba. Kuma wani aikin Allah ne kawai, don kada rana ta haska su a samu damuwa. Ka gane ai, duk da Allah yana da iko ko da ranar za ta haska su ba abin da zai faru in ya so, to amma ya kaddara cewa ranar ba za ta taɓa riskansu ba. Allah ya ce wahum fi fajwatin minhu zalika min ayati llahi, wannan na daga alamomin cewa Allah na nan. A kwanta bacci shekara 309, a shekara 309 nan ci da sha duk Allah ya ɗauki kafalarsa. Shi ina sutura jikinsu? Kana ganin kai a tunaninka za ta ruɓe ne suturar? Za ta lalace a ba su huntaye? Ashe kai da kake cewa riga na expire, Allah ne ya so ta expire din sai ta expire. Ka gane ai, in ta expire komai kyanta sai kaga ta dare. Kawai ta dare, kaga ka sayo riga sabuwa dal, tana ta kyalkyali tana sheki da ka duka, kawai sai kaga ta yi dariya a baya. Yo ya aka yi? Wallahi sabuwa ce, a bincika. Shekara nawa yadi ne aje? Shekara nawa ta yi a hanya da ta zo, sannan shekara nawa ta yi a can inda aka saro ta, da ta zo can shekara nawa ta yi a nan kafin kai ka siya. To kaga Allah ta'ala ya ɗauki kafalar wannan cin su da shan su, kula da wannan sutura ɗin, komai normal alaji. Faratu, farce da gashi, wannan kuma labarin kai ne, kai za ka kawo wannan labarin. Eh ai faratansu sun yi zako-zako ga gashin, saboda gashi ya fito, ya fito duk ya hudo rigan. In juwa wa baka wannan bayanin? Man yahdillahu, wanda duk Allah ya shiryatar da shi, Allah ka tabbatar da mu cikin su. Fa huwal muhtadi, shine hakikanin shiryayye. Wallahi dukkanin shirya in dai ba ta Allah bace to bata ce. A ce ga wata shirya ba ta Allah ba, to in ka je dan uwa ka bata ne kawai. Allahumma amin ya rabbal alamin. Shirya kawai tana ɓangare ɗaya ne, shine ɓangaren Allah. Idan Allah ya shiryatar da kai ka samu shirya. Wa man yudlil, wanda duk Allah ya batar, falan tajida lahu waliyan murshidan. Allah ce wanda duk Allah ya batar ba za ka taɓa sama masa wani masoyi da zai shiryatar da shi ba. Domin duk wani wanda zai nuna ma soyayya a duniya bai yi Allahu ba. To shi Allah nan da ya yi ka shine ya batar da kai, to waye fa Allah san ka? Babu. Waye fa Allah ƙaunar ka? Babu. Waye fa Allah tausayin ka? Babu. Shi yasa muke ta roƙo har kullum, Allah ka tabbatar da mu akan shiriyarka. Ya Allah ta'ala ka ba mu kulawa da kulawa irin taka. Allah kar ka bari son zuciyarmu ya aure mu, mu lintsuma, mu natsu, mu yi nutso cikin kogin bata. Allah kar ka bari haka ta faru da mu. Allah ka zama mai jan goron mu. Allah ka zama mai kula da mu. Allah ka zama mai kula da al'amuran mu. Allah dukkanin wani abu da zai sa mu saki layi, Allah ka raba mu da shi. Wa tahsabuhum wa tahsibuhum, inda za ka leƙa ka haɗa ido da su, kai za ka yi tsammanin su ɗin aiƙazan a faɗake suke, a farke suke. Wahum ruqudun, tare da cewa bacci suke alaji. Ka ji aiqaz jam'u ne na yaqiz, al yaqiz wanda yake a faɗake, aiqaz waɗanda suke a faɗake a farke. Ruqud jam'u ne na raqid, raqid mai bacci. Man ba'athana min marqadina, ka gane ai. Wa tahsabuhum aiqazan, idan ka gansu zaka yi tsammanin a farke suke. Wahum Ruqud, Allah ce alhali bacci suke. To yaya yanayin kwanciya? Ƙasa dai ita ɗabi'arta, abinda duk ya zauna ya yi kwance bai motsi, to komai isassa da ƙarfinsa sai ta ci shi, sai dai in ba a ɗau lokaci ba. Hatta plastic da ake ce maka, da plastic da leda da menene, tsawon shekaru ne ba a yi ba, da an ibi wani shekarun sai sun zama ita. Duk labarin da kake ai kaza da kaza da kaza, ka shekara 100 ne ka ga leda bata lalace ba. To yanayin kwanciyarsu, in sun kwanta ɓarayi ɗaya, ƙasa za ta ci abinta, kuma ba a so ƙasar ta ci ba, saboda ana so a nuna mutane ishara cewa idan fa Allah ya kashe bayansa zai tashe su da jikinsu normal da kuma su ɗin. Su ɗin ne kuma gangar jikinsu ce. Wa nuqallibuhum, Allah ce mu ɗin mu muke jujjuya su zatal yamini, ta ɓangaren dama, wa zata shimali, da kuma ɓangaren hagu. Idan suka yi bacci nan suka ɗan gaji, kuma a juya su. Kun fa yakunu. Wa kalbuhum, karansu wanda in yana gida mala'ikun rahama ba sa shiga. Akaramakallah, Allah shi gafarta malam. Mala'ikun rahama ba sa shiga gidan da ke da kare ko hoto. A yaushe? Sai dai da nake jin karatun da ne. Idan ko aka zo karatun yanzu, wanga zamani namu, to wani gida ne babu hoto? Yau kai ma ka tashi ma baka da hoto tare da kai ma kana da natsuwa ne? Akwai mai natsuwa ne ba hoto tare da shi? Ai dole sai ka riƙe hoto za ka samu natsuwa. Ka ji ka da hotuna tunjuma aljihu. Ka gane ai? Hotuna tunjum. Eh? Da an ce su fito kawai su fito alaji. Hotuna tunjuma aljihu, ka gane ta hotuna ai. Da masu kai biyu manya-manyan kenan, manyan ƙasa. Da masu kai biyu, da masu kai guda-guda, da masu kai hudu-hudu. Ka gane ai. Ka san akwai kuɗaɗen Najeriya, akwai mai kai biyu da ta wannan guda biyu farare manyan kenan. Akwai kuma mai karkatacciyar hula, wata hula da irin ta abin nan. Akwai mai rawani, akwai mai gilas wanda ya rawun. Ka gane ai. Sannan akwai guda huɗu a jere, wazo biya. Aka ce waye roba zo Hausa biya Ibo da kenan ko? Da waɗannan guda ko har yanzu su ne? Har yanzu su ne ko? Wazo biya suna nan. In ka sauka haka haka za ka yi ta tafiya alaji. Duka menene jikin wannan ba hoto ba ne? To an ce mala'ikan rahama bai shiga gidan da ke da hoto alaji. Kuma kai da kake wannan karatu he ga ka kashe kwana ana ɗaukaka hoto. Malam ɗan hasko ne nan. Ka gane ai. Duk ga sunan hoto suke alaji. Hoton ma yanzu an wuce ma na zamani, hada wanda za a aje lokaci guda ya ɗauka barkatai. Shi wannan da kake faɗin shi ɗaya ke ɗauka ƙyas. Shi kenan. Shi kuma wannan na bidiyo da ke magana, a shi kawai lokaci a saka a minti guda adadin ɗauka nawa yake yi. Shi ma fa har ba yake, amma ba ɗaya yake harba ba irin wancan wanda ya ba da wukit ya ɗauka ɗaya. A shi lokaci guda yake ɗaukar adadin hotuna kaza, waɗanda su ne hotunan za a jona su riƙa tafiya kana ganin wani baya yankewa. Ilimi ne na ci gaba. Kai ka zo ka ce kaza da kaza da kaza, kai ba harkar hoto ba ce ake maka magana ko harkar kare. In ka bauta ma gunki to kai dan wuta ne kawai. Akwai abin da ake ce ma timthal, ka gane ai. Akwai kuma abin da ake ce ma wasan, alwasan, ka gane ai. Alwasan, innama ta'buduna min dunillahi awthanan. Akwai timthal, Timsal shine mutum butumi, a yi mutum butumin wani don tunawa da shi ko wani mai kama da haka, ma damar ba a bautata masa ba sunansa gunki ba. Annabi Suleimanu ana masa wannan. Ya amaluna lahu ma yasha'u min mahariba wa tamathila wa jifanin kal jawabi wa qudurin rasiyat. Tamathil jam'u ne na timthal. Ba wannan ake magana ba dan uwa. Ba batun wai gida da hoto mala'ikan rahama bai shiga, to yanzu ba gidan da mala'ika zai shiga yanzu, ina ga maka wannan. Kuma balle ma ba ma mala'ikun Rahman suka ce ba, kawai mala'ika aka mala'ika bai shiga gidan da ke da hoto ko kare. A'a malam, in za ka ajiye karanka, ka ajiye karanka, amma bisa ka'ida da sharaɗi. In za ka kiwata kare, kiwata karanka bisa ka'idoji da sharuɗa. Yanzu kare Alaji ya kaga kare akwai na miliyan 1. Alaji, ina jin an kai shekara nawa can bakin rawun ɗin kwaɗo nike jin rawun ɗin barhin kenan ko? Muna zaga kawai nan a mota, kawai na ga wani ya ɗan riƙe wani ɗan kwikwiyo haka na ɗan riƙe shi ya rungume a kafaɗa. Har mun wuce na kace kafin sole da ɗan Yoruba su ga wani ɗan kare can ya burge ni, mu je mu taya mu ji nawa yake. Alhaji, na ɗauka tigarar nan mai wuce 30,000 zuwa 40,000. Aka ce min 100,000 ko huɗu ne aka ce min ko na ce me wannan abun? Na ce to Allah ya kiyaye hanya, mu je gaba. Alhaji, kai dai a dai sha'ani. Kare wa kalbuhum, Allah ta'ala ce karansu basitun zira'aihi, ya shimfiɗa damatsansa bil wasidi, a farfajiyar wurin Alaji. Kawai ya zo dokin kofan Alaji ya kafe kawai ya zura ido. Shi ma a nan aka ɗauki nashi me rayuwan aka sa masa bacci, shi ma kamar iyayen gidansa. Adadin shekarun da suka yi, adadin shi ma wannan shekarun da wannan karen ya yi, yana nan kwance shi ma yana tabbacin shi abin shi ba ruwan shi. Allah ya ga maka su yana juya su ta hauni da dama. To shi karan fa akwai wani karatu a wurin mai faɗi da yalwa, amma ba yau ya kamata a yi shi ba, kuma yanzu za a yi shi ba insha Allah ta'ala. Eh, ba yau za a yi shi ba, kuma yanzu ya kamata a yi shi ba, sai wani jikon insha Allah ta'ala. Allah ka iya madadi iyawarka. Law ittala'ta alaihim, Allah ta'ala ce da a ce ka dan leƙa, kayi tsinkaye zuwa gare su, su waɗannan bayan Allah na ashabul kafin nan su bakwai ɗin nan, lawallaita minhum firaran, da ka juya ka ba su baya a su kwana Alaji, a guje za ka fanfara da gudu. Kai balma wala mulita bi tashdid allam, wala mulita minhum ru'ba, da an cika ka da uba uban tsoro saboda ganin su da kai. Ganin da zaka masu ba gani ba ne na kwanciyar hankali da natsuwa. Sai aka ce ai saboda menene wannan gashi da ya fito zako-zako, ga farata sun yi zako-zako. Dan uwa, ka riƙa fahimta Qur'ani mana, a riƙa gane Qur'ani mana. Idan har da gaske an tashe su da wannan sifar gashi yayi zako-zako, farata sun yi tsayi hakan nan, idan suka tashi suka ga junansu me zai faru? Za su firgita. Idan suka tashi suka ga junansu ba za su ce labisna yawman aw ba'd yawm ba, ba za su faɗi wannan maganar ba. Ka fahimci abin ai? Amma da yake mutanen ba Qur'anin ke gaban su ba, kuma shi suke yi ba, ba kuma ta shi suke yi ba, ba kuma su so su san shi, don ba su san shi ba kuma ba sa so su sani. Wancan abin akan su aka gina shi, ba za su iya rabuwa da wancan abin da aka gina su da shi ba su dawo kan gaskiya. Shi yasa kullum sai a tafi akan wancan tatsuniyar. Ga Qur'ani na faɗa abin baro baro, abu ne a fili, zahira ce wacce ba ta buƙatar bincike.
Amma a haka sai ka ga mutum na cewa kaza da kaza da kaza. In ka ga wani malami ya kashe kwana alaji yana zubo bayani, wallahi sai ka yi tsammanin cewa shi ma wani ƙware-ƙwaren abin bauta ne. Kai ka ce wahayin daga bakin shi yake fitowa. Allah ka iya mana da iyawarka. Allah ya ce yadda ka ji hakan nan, wa kazalika ala rahama, wa kazalika.
وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم. قال قائل منهم كم لبثتم؟ قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم. قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة.
Na'am.
فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا.
Ko akwai dalili?
إنهم إن يظهروا عليكم يرجموكم أو يعيدوكم في ملتهم ولن تفلحوا إذا
Da nabada. Allah ya cika lada. Allah ya ce wa kazalika, kamar da ƙasa in ji mai ciwa ido, yadda ka ji hakan nan dai ba zato ba tsammani har an kwarare shekara 300 hada ɗoriya. In ba Allah ba ke irin wannan abu. Yanzu aka baka labarin sun shiga, yanzu na har mun kwashe shekara 309, mun kuma har yanzu ko kwana 9 ba mu yi ba. Ka gani, awa 9 ma ba mu yi ba. Wa kazalika, yadda ka ji hakan nan, Allah ce ba asnahu, haka ne muka tashe su. Mun tashe su ne liyata sa'alu bainahum, don su yi tambaya wa junansu, su tambayi tsakaninsu kan ababen da suka kai suka komo. Qala qa'ilun minhum, wani mai magana daga cikinsu ya yi magana ya ce kam labistu, ya ce ga alama kam kamar mun yi bacci mai ɗan nauyi, kamar mun ɗan yi bacci mai nauyi, amma dai adadin zamanmu zai kai yaya ne a nan. Kalu suka ce labisna yawman au ba'da yawmin, muna ga kamar kwanan mu ɗaya nan, kuma dai sashen dai kwana ne gaskiyar magana. Ina ga ba mu kwana ɗaya ba wurin nan, da yadda za a yi dai kawai dai kila daga fitowar rana zuwa kaikaitawanta ne, ko kuma na mai kama da haka. Wannan ya ce anya ba mu wuce nan ba, wani ya ce kai ina ga ba mu yi haka ba ma. To haka dai labari ya kai ya kuma aka ce kai mu aje wannan gardamar domin yunwa yunwa ce. Shi yasa dan uwa ka roki Allah ya baka kariya daga yunwa. In ya baka kariya ka gama samun kariya. Kai ishara bata ishe ka ba lokacin watan Ramadan, kaga awoyin da kake kwashiya baka ibi komai ba a cikin nan. Amma yanzu da zaran 10 ta sai kaga har wani kana ganin wasu ƴaƴan rana hakan nan, kaga kana wani ganin wani buji-buji hakan nan, kawai sai ka ji shin kana wani juya sai ka samu wuri ka dan zauna. Wai ya aka yi? Wai ba karya ba, saboda babu subsidy, babu tallafi. Waɗannan bayan Allah shekara 309 babu wanda ya nemi abin da zai ci ko ya sha, amma yau daga tashi an buɗe masu kururu. Ka san kururu ai ko? Eh, kururu. An buɗe ciki alaji. Qalu suka ce rabbukum a'lamu bima labithtum. Do aje wannan maganar, ubangijin ku dai shi yafi kowa sanin adadin zaman da kuka yi anan. Duk wannan gardamar a aje ta. La tujidi shay'an, ba ta iya fara mana, ba wani abin da za mu karo da shi. Kawai dai fa ba'athu ahadakum, ku aiki ɗaya daga ciki, don kada mu tafi mu da yawa ko mutum biyu a gane. A tura mutum ɗaya. Biwarqikum, da ƴan takaddunku na kuɗi, hazihi waɗannan, ku aike su ilal madinati, zuwa binni, a shiga gari. Shi ma in ya je aikin da zai shine falyanzur, ya duba ya ga ayyuha azka ta'aman, wace ce daga ciki Tafi kyautata abinci. Ashe tun asali mata aka sani da abinci ba ƙatti ba. Cin abincin ɗan daudu ko ƙazanta. Ƙato yana ƙaton banza sakare. Allah gafara can. Haba malam. Malam, mata aka sani da abun. Falyanzur ayyuha azka ta'aman, wace ce tafi abinci mai daɗi mai tsafta? Falyatikum bi rizqin minhu, ya je ya zo maku da abinci daga can gari. Amma shi ma fa wal yatalattaf, yayi sadab sadab sadab. Allahumma ya rabbal alamin. Abin da aka da mai gadi kenan ko? Aka ce ka bari sai dare yayi, sai ka yi sadab sadab sadab, sai ka shige. Ce to an gama. Sai da dare ya zo ce sadab sadab sadab. Alhaji kawai ta so ya ce lafiya? Jajiya ce ta ce in dare ya yi mu sadab sadab. Eh, hajiya ce ta ce in dare ya yi sadab sadab ya shige. To shi yasa ya zo yana sadab sadab zai shige. Eh, wal yatalattaf, shi ma ya taka sannu, ya bi sannu a hankali, ya yi taka tsantsan, ya yi hattara, domin akwai 'yan uba, akwai 'yan jam'iyyar adawa, suna nan suna jira. Kawai ɗan mistake ɗaya suke nema su kama. Malam, ka yi daidai 100 ba ta dame su ba, ka yi daidai 1000 ba ita bace damuwarsu, ba ita suke nema ba. Kawai ana nan an kafa maka ido, kawai jira ake aji kayi kuskure. Sharrin maƙiyi kenan. Da kaji mutum ya zo yana ce maka malam wane ya yi kuskure wuri kaza, to abin da ya kamata ka tambaye shi, wace rana ce ya kuskuren? Ranar kaza ne, a karatun kaza. Karatun na awa nawa ne? Awa guda ne. To kuskuren guda nawa ya yi? Ya ce wannan dai ita ce kalmar da na ji ta kuskure. To daidan fa guda nawa ne? Bai san adadin daidan ba. To me yasa duk ka tsallake daidai ka zo ka kawo korafin kuskure ɗaya? Saboda shine damuwa ka dama dan shi ka zo, shi ya kawo ka. Shi yasa ƴan uwa, don Allah mu riƙa kau da kanmu kan abin da yake kuskure, mu riƙa kallon daidai. Shi kanshi Allah da yana kallon kuskuren mu kawai ya kama mu, to da mun shiga uku. Daidan da yake kallo yake amfani da shi shine ke dan ba mu dama muke dan ƙara samun lokaci. Wata malama ta shigo aji za ta koyi da ɗalibai wani ilimi da ake ce ma sociology. Shi sociology ana kiransa da ilmul ijtima, ma'ana ilimin da ke koya maka zamantakewa na al'umma. Da ta zo sai ta fara lissafi, tana tafiya tana tafiya tana tafiya, duka tun daga ɗaya tana rubuta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, sai ta je wajen kusan 100, sannan sai ta tsallake ɗaya. Shi wani ya taɓo wani shi malama ta yi kuskure, wani zunguro nan, tun ana wani ya zunguro wani nuna wani ya zunguro, malama kin yi ba daidai ba. Duk ta ƙyale su kakkafe ta gama abin da take ta juyo. Ta ce na ji aji na ta hayaniya, me ke faruwa ne? Ai malama kin yi kuskure. Ina ne ne kuskuren? Wuri kaza, kowa ya nuna wurin. A nan ne kuskure. Eh, to duk sauran fa shi daidai ne. To ya aka yi tun da nake daidai ba ku ce komai ba sai da na kuskure? Wannan ɗabi'ar ɗan adam kenan.
Ma'ana darasin nan zo in koya muku yadda ake zamantakewa da ɗan adam. Kar ka damu da duk abin da zai faɗa kanka na aibi. Kayi dubun da ya wuce dubu dubu na daidai bai gan shi ba. Kuma dama ɗabi'ar mutum shine idan ya ga alkhairin ka sai ya rufe, da ya ga alkhairin sai ya binne, alkhairi ne ya danne, alkhairi ne ya danne, da ya ga sharri sai ya buɗa, shi yake buƙata. Eh, ya ɗaga ma duniya, ai wane ma kaza, ɗabi'arsa kenan. Da ka zo ka ce ai wane, ina ji, ina ji, ai malam Allah ya taimake shi, sai ya ji zuciyar shi ta mashi ba daidai ba. Ba so ya ce Allah ya taimake shi ba, a so ya ce ai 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 dubun shi ta cika. Ci me ya faru? Allah ka iya mana da iyawarka. Wal yatalattaf, ya taka sannu a hankali, yayi sanda. Wani ya ce kaga wannan aya ita ta gwada cewa kai zaman ka gida kada ka yi wa'azi, ba a wa'azi. Ai Allah ya ce wal yatalattaf. Eh, wala yush'iranna bikum ahada, kada ku kuskura wani mutum ya san da cewa kuna nan. To kaga lamarin Allah, bayan Allah nan da suna cikin gudunmuwar Allah, suna cikin kulawarsa ta ya ɗauki kafalar abin da za su ci da abin da za su sha shekara 309 ba su nemi abin da za su ci ba. Amma yau daga tashin su alaji cikin ya motsa, to kaga dole za a je me? Za a je neman abin da za a ci. Shi kuma Allah ya kaddara cewa hakan za ta faru ne don yawa mutane wa'azi. Bayan shekara 309 suka fito kuɗin da ake amfani da shi a wannan zamani, aka ba ma ɗaya ya tafi gari ya siyo abinci. Kai me kake jin zai faru? Yanzu a wannan ƙasar tamu shekara 300 da ta wuce, wai me ake kashewa ne? Sai wuri wuri shekara 300. Ko ba ni gishiri in baka man da trade by barter. Eh? To ba mai tarihin cewa shekara 100 ko ta wuce me ake kashewa. Shekara 200 fa, musassauto kila za a samu dattawa. Shekara 100 da ta wuce. Kaga hatta wannan kuɗaɗen da muke kallo yanzu ake kallon su matsayin na da, kuma na daɗin ne. Yanzu inda za ka ɗauko ₦50 ta takarda ka shigo cikin gari ka ce za ka siyayya da ita, eh? Ko na'am, akwai mai faɗin wacan fankaceciya, akwai wacan fankaceciya ta farko da akwai kuma da aka ɗan takaita kafin a maida ta leda. Shi ne ɗan abin da ke magana ai. Akwai fankaceciya mai faɗi, daga ba aka zo aka rage faɗinta ta zama ya gajera amma kuma takarda. Mai malha ya zo ya dawo mana ya kawo mana leda. Ai na ji lokacin mai malha ne aka kawo leda ɗin ai ko? Lokacin shi ne aka kawo leda, aka dinga cinna mata kuɗi, wai wuta kai ba abin da a cinna mata wuta a gashin wai za ta kuna ko ba za ta kuna ba. Kai kaga leda ba za ta ƙone ba a sa mata wuta alaji. To yanzu ka kawo waccan ₦1 ta takarda ka ce za ka siya da ita, dole za a kalle ka ce wai kai shin wai waye kai ma tukuna. To wannan kuɗin da suka zo da shi shekara 309 aka amfani da shi, yau ga kuɗin sun zo da shi. Duk wani mai ajiyar tarihi bai da wannan abun fa, sai dai gidan tarihi. Duk wani tsoho babu, sai da can gidan tarihi inda za ka je ka biya kuɗi ka ga abin da aka yi da, ka biya kuɗi ka ga me aka kashe da. To irin wannan kuɗin ne suka zo suka ba da wai a ba su abinci. Kai ka san dole dole ma ne a gane su, dole asire tun to kai waye ma tukuna.
Shin wai da gaske kake? Daga ina ma ka fito? Waye kai? Hatta sunan kai dai ka san shekara 300 da ta wuce da yau sunayen da ake amfani da su. Eh? To, ina ga maka wannan sunan da ake amfani da shi ma ba ɗaya ba ne. Yanzu za ka irin su Nabil ne, irin su Bilal, irin su Jamil, irin su Mujahid, irin su Qatada, irin su kaga irin su ne ake amfani da su alaji. Eh, amma wancan lokacin fa ai su Tanko ne, su Talle, su Audi, su Goje, su Ranau, su Mantau, su Mayau da Tinau da su Mati, su Shibkau da Ranau da Damuna da ana ruwa da ciwake da mai duka dai. Alaji, idan kana so ka ji irin waɗannan sunaye na banza, ka je nan Southern Zaria, can za ka ji ana ruwan damuna, ta ce yasa ana ruwa damuna, ita sunanta ana ruwa, uban sunan shi damuna. Allah ka sassauta mana. Wai abin da suke cewa shine abin da yasa aka ce ayi sadab sadab kada su gane. Innahum, lallai su din mutanen garin nan, in ya haru alaikum, idan har suka gane kuna nan, yarjumukum, mugun kisa za su maku alaji, rajamu, jefe ku za su yi, aw yu'idukum fi millatihim, ko kuma su mai da ku cikin addinin su na ƙarya dole dole. Walan tuflihu idan abada, idan ku har kuka koma kan wancan addini na gargajiya, har abada ba za ku rabauta ba. Ashe sun manta alaji, zamanin ma ya wuce, zamanin ya wuce, zamanin ya wuce alaji, wancan kafircin ya wuce, har musulunci ya zo alaji, addini ya yadu, ana tabbatar Allah. Domin abin da ya tabbatar maka musulunci ya riga ya zo, abin da Qur'ani ya faɗa maka, masallaci aka gina a inda suke. Tarihi kuma bai manta da su ba, domin ai ba yadda za a yi tarihi ya manta da su. Ai matasa zarata mutum bakwai sanannu wanda suka fito daga gidan sanannu, kawai a ce disappeared, sun ɓata ɓat, duk makwabta da alaƙa da ina ne ko ɗuriya ba taɓa ji ba, bakwai baki ɗaya, ba a ga gawarsu ba, a ga wata alama ba. Kai kaga waɗannan ba za a dawwana tarihin su a aje ba. Kuma lokacin da suka fita, karkamanta fa, they are wanted, eh, they are wanted, neman su ake ruwa a jallo. Kila mahalla da aka saka wanda ya gano inda suke, a gansu kwana 7, a gansu wata 6, a gansu shekara 1, ku ƙyale sun gaji su fito. Dole za a dawwana sunayensu ko ba za a dawwana ba? Dole za a dawwana cewa ga waɗannan abubuwan da ke faruwa, al'umma su riƙa gadan wannan tarihin jilin an jil. Haka abin ya faru. Me ya faru? Allah rahama, abin da suke tsoron ya faru fa.
وكذلك أعثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا ابنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم.
Na'am.
قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا.
Na'am.
سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب.
Na'am.
ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم.
Wawu thamaniya kenan.
قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل. فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت فيهم منهم
Ahada. Laibada lada. Wa kadhalika, yadda ka ji dai, to haka dai abun ya faru. A'tharna alaihim, kamar yadda ka ji, kai dama daga jin wannan bahasin yadda ya taho, kai ka san cewa dole dole sai an gane su ai. Shekara 309 kuma a tashi a tafi gari sayan abinci da kuɗin wancan zamanin, kai ka san cewa dole sai ta tono. Allah ce da ka ji haka, a'tharna alaihim, haka muka tsinkayar da mutane akan su. Fa in uthira ala annahu mastahaqqa ithman, ka gane ai. Allah ce kamar haka ya muka tsinkayar da al'umma alaihim akan su, suka fahimci cewa mutanen nan fa da muke jin tarihin su kabiran an kabirin, kaka da kakanni muke ta jin tarihin su, yau fa ga su. Kai dan Allah, wallahi ga su. Allah ce mun yi hakan ne liya'lamu, domin mutane masu shakka su gane cewa anna wa'adallahi haqqun, alƙawarin Allah gaskiya ne, alƙawarin Allah gaskiya ne. Wa anna sa'ata la raiba fiha, kuma sa'a tashi bayan mutuwa babu makawa. Ka shirya ko baka shirya ba, wallahi sai ka tashi. In yatanaza'una bainahum amrahum, lokacin da suke munaza'a, suke tattauna al'amuran su tsakani, wannan na cewa ayi kaza, wannan na cewa ayi kaza, wannan na cewa ayi kaza. Su dai waɗancan bayan Allah sun riga sun shige kogo. Ya za a yi, ya za a shi wannan kage za a biyo shi ai gaye na ya shige in uwansa, to ku fa akwai matsala fa. To me ma zai ba su labari? Akwai matsala, yanayin baki ɗaya ya canza, al'umma ma ta canza, akwai matsala fa, akwai damuwa. Kai ka san Allah ba zai bar waɗannan mutanen su fito su yi mu'amala da mutane ba. Ai imanin su ba irin na mutanen garin ba ne ma, ai ƙarfin imanin su ba irin na mutanen zamanin ba ne. In aka zauna da su cikin gari zai zama cutuwa gare su. Ai ire-iren waɗannan dole ya kasance an ɗau mataki na musamman. Faqalu bunu alaihim bunyana, wasu suka ce abin da ya kamata shine a gina wurin tarihi, a yi gini wanda zai gwada alaman cewa waɗannan wasu waliyai ne aka taɓa yi wurin. Qala alladhina ghalabu ala amrihim, waɗanda suka yi rinjaye akan wannan munaza'a ɗin suka ce kai, lanattakhidanna alaihim masjida, inda suke nan ɗin nan masallaci za a yi. Kai da kace ba a sallah a makabarta, an ji abin da nace? Aka ce mene? Ba a sallah a makabarta. Ba a faɗi maganan ba? Ba a sallah a makabarta. To ga kuma kabarin na waɗanda bayan Allah an gina masallaci a wajen. Ai ba a kaza, ba a kaza. Kai je ka Madina mana, kaburbura nawa ne cikin masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Ba guda uku ba ne lafiyayyu suna nan. Na jagaban mu, abin koyin mu, annabin rahma, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In ka ƙara gaba kaɗan sai na Umaru, in ka ƙara gaba kaɗan a na Abubakar, in ka ƙara gaba kaɗan sai na Umar. Ba su ba ne? Ba cikin masallacin suke ba? Ana sallah wurin ko ba a yi? Kai, karatu dai karatu ne, kaji. Ai haramun ne a gina gini a makabarta ta ya ɗaga sama. To shi kuma wancan ya yake? Wanda duk ya ji ya gani yadda aka ɗaga wurin aka sha makance, sai dai ta ƙofa ma in kai isa ma ne ka je inda ƙofa take ka leƙa, Sai dai daga nesa an ji abin an ce maka assalamu alaika ya Rasulallah. In ma ka ce maka haram haram haji haram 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 tafi. Allah ka iya mana da iyawarka. Suka ce za mu gina masallaci a wurin nan. Kuma wannan matsala ko wannan magana ta gina masallaci ita ce wadda ta yi rinjaye. Yanzu an gama. Mutum nawa ne gardama ta kaure. Wannan shi ke tabbatar maka su waɗannan mutanen da suka biyo sawun wannan ba su samu shiga wurin ba. Dan da sun iya shiga, da sun san ko su nawa ne, da sun gano ko su nawa ne. Ba wanda ya shiga. Allah ya daɗe kofan ya rufe. Dama ya yi su ne don mu'ujiza, kuma ya gwada ma duniya cewa tashi fa bayan mutuwa gaskiya ne. Tun kafin a je kiyama ga wani abu an gwada muku. Sai ya ƙuluna salasatun, sannu kaji ‘yan kauɗi, ‘yan kaɗifiri, ‘yan bani na iya, ɗan masani, wanda shi kuma ya sani, kaji suna cewa salasatun su uku ne. Wa yaquluna khamsatun, wasu kuma za su ce maka ai su biyar ne. Sadisuhum kalbuhum, na shidan su shine karan. To wannan maganganu guda biyu cewa su uku ne, na hudun shine karan, a biyar ne, na shidan su shine me? Shine karan. Wannan maganganu guda biyu rajaman bil gaibi ƙarya ce kawai, shine abin da ake nufi. Kar ka ga tsaya wani zagaye zagaye jifa cikin duhu, a'a ƙarya ce kawai. Kamar mutum ne ɗauki dutse ya raraka cikin ruwa ya ce ya samu kifi. Ko mutum ya ɗauki dutse kwarara jifa cikin duhu ya ce ya buge kanwa. Rajiman bil ghaib, wannan ƙarya ce tsagwaranta, ma'ana ba su biyar ba su uku ba ne ba kuma su biyar ba ne. Wa yaqulun, kaji wasu kuma na ce maka sab'atun, ai su bakwai ne. Wa thaminuhum kalbuhum, na takwas din shine karansu. Sai Allah ya shiru akan wannan maganar. Shi kuma Allah baya shiru akan abin da yake na ƙarya. Duk abin da ba gaskiya ba Allah bai shiru akan sa. Ka gane ai? Sai dai kawai ce maka qur rabbi a'lamu bi iddatihim, shine su Ubangiji na shi fa kowa sanin adadin lissafin su. Amma bakwai ɗin nan abin da nassin ya tabbatar maka shine su bakwai din ne. Wancan Allah ya ga maka thalathatun rabi'uhum kalbuhum wa yaqulu khamsatun sadisuhum kalbuhum, wannan rajaman bil ghaibi ne. Amma sab'atun wa thaminuhum kalbuhum aka yi shiru, to tabbas wannan kidanyan haka yake bakwai ne. Cikon na takwas ne aka wawu samaniya. Wawu a samaniya muna da wawun wawun akalla guda 10, kalan wawun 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 10. Akwai wawul adafi, akwai wawul ma'iyya, akwai wawu ta alhal, akwai wawu ta wannan wawu samaniya, wadda za ka ga duk in aka je gidan takwas sai an ɗora ta. Muslimatin, mu'minatin, qanitatin, ta'ibatin, abidatin, sa'ihatin, tayyibatin wa abukara. An zo gidan takwas kenan. At-ta'ibuna, al-abiduna, al-hamiduna, as-sa'ihuna, ar-raki'una, as-sajiduna, al-amiruna bil ma'ruf simi wa annahuna 'anil munkar. Asarubuhu in talaqakunna an yudillahu, shine na kawo ko? Na'am. Nan ya ga maka wa yaquluna sab'atun wa thaminuhum, wawu thamaniya kenan. Za ka ga haka abin ke tafiya. Idan baka sani ba, baka sani ba, zo ka wuce kawai illa iyaka. In kuma baka iya bayani kakka faɗa. Ko ka sani idan ba za ka iya yin bayani da za a gane ba, to yi shiru kaka jefa mutane cikin ruɗani. Ka gane ai. Allah ka iya mana da iya.
Qur rabbi a'lamu bi'iddatihim, ka ga masu Ubangiji na shi fa kowa sanin adadin kidanyansu, amma dai ma ya'lamuhum illa qalil, babu wanda ya san adadin su sai yan kaɗan waɗanda suka iya kiyaye cewa su bakwai ɗin ne. Fala tumari fihim, kai abu da muke buƙata da kai shine kar ka kuskura ka yi ja in ja fihim cikin lamarin waɗannan Ashabul Kahfi ɗin nan, illa mira'an zahira, sai dai ja in ja wacce take ta zahiri, wanda ya zo ce maka su uku ne ko su biyar ne ka ce ƙarya ne, ba haka ba ne. Wala tastafti fihim minhum ahada, game da lamarin su kuwa kar ka kuskura ka tambayi wani ka ce ya lamarin yake, mu za mu baka labari. Hanin ba nan ya kaɗaitu ba, wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gadan illa an yasha Allah, nan za mu tashi insha Allah ta'ala. Sadaqallahu alazim. Fata abin da makaranta ya zan daidai, Allah ka ba mu lada. Kure da muka saboda ƙarancin sani, Allah ta'ala ka mana afuwa. Marasa lafiya mu gida ne ko asibiti, Allah ba su lafiya. Masu lafiyan Allah ka azurta mu da bauta maka da kake buƙata. Iyayen da suka yi mana sula wannan duniya zuwa wannan duniya, waɗanda suka rasu Allah ka ji kansu. Masu rayuwa da mu da muke tare da su, Allah ka mana arzikin cika da imani. Yan kasuwar marasa jari, Allah ka ba su jari. Masu jarin hannu ƙarami ne ko babba, Allah ka ba su ciniki mai albarka. Ma'aikatan gwamnati, Allah ya kawo musu ci gaba. Mu ɗalibai da muke bisa hanyar neman ilimi, Allah ka ba mu ilimi mai amfani a gare mu duniya da lahira. Waɗanda ba su da gidajen kansu, Allah ka ba su. Wanda suke da shi, Allah ƙara masu. Masu fama da ƙarancin abinci ko sitar, Allah ka yalwata masu. Wanda suke da shi, Allah ƙara masu. Yan kasuwa da suke zaune a cikin shago na hai, Allah ka hore musu nasu. Wanda suke zaune a cikin nasu, Allah ƙara masu. Yan uwa da ake bin su bashi, Allah ka hore masu abin da za su biya. Waɗanda suke bi, Allah ta'ala ka sa a biya su. Dukkanin mu kowa da hanyar neman sa ta alkhairi, Allah ka masa kyakkyawan buɗe. Mu karanta salatin annabi tare da istighfari, mu haɗu a Fatiha. Abin da muka roƙa na alkhairi, Allah ta'ala ya karɓa.